So su waɗannan 'yan amshin wawa ne, ba 'yan amshin shata ba ne. Da duk abin da suke kansu kawai suke ma. Yanzu sun tabbatar da maganar bashi jiya, sun yadda za a ciyo bashi tiriliyan 40, kuma za su tafi hutun wata 2. Ko gidan kowa za su je hutu oho. Marasa imanin mutane. Kaga ɗan sanda a Najeriya waye ritaya, ɗan sanda shekara 20, 35 yana aiki, wai a bashi naira miliyan 1 da wani abu. Me zai da ita? Wallahi ko tumatir kaɗai ya ce zai ringa siya na miliyan 1, kwana nawa zai ƙare ba gidan shi? Wallahi in mutanen Najeriya za su tsaya bil haƙƙi, su kare ra'ayin, su cire ra'ayin ƙabilanci, su cire ra'ayin addini, su cire ra'ayin ɓangaranci, su ce suna neman mutumin kirki su tsaya, wallahi Allah zai taimake su. Amma mun tsaya magana ƙarya, wane ya zo yana magana arewa, wai ba wani ba ne arewa ko shine arewa. In ka ga ya miƙe yana kamfen an cuci arewa, an yi kaza, shine dan arewan, wai shine arewa. Ana kiran shi aka bashi wani abu, to yanzu ba cuci arewa ba. In ka ga wani ya zo yana magana an danna musulmi, an yi kaza, ka tsaya da kyau ka natsu. Shin a baya yana cikin gwamnati da aka danna musulmin ya yi magana? Kaga ya zama munafiki kenan. Da zo nake karantawa a jarida, gwamnati ta kafa hukumar, ta kafa, ta sa an yi audit na NNPC. Abinda NNPC suka bata daga 2015 zuwa yanzu naira tiriliyan 210. 200 fa da goma, tiriliyan fa. Kuma a jiya shugaban ƙasa ya aika majalisa, majalisa ta amince zai ciwo bashin tiriliyan kusan 40. To mu waɗanne irin mutane ne? Tiriliyan 40 fa. Tiriliyan 40 fa za a ci. Kuma me yasa su 'yan majalisar suke a saurin amsa? Ka san ana cewa akwai amshin shata ko? To waɗannan ba amshin shata ba ne. Na amshin shata masu hankali ne. In ya faɗa ba suna faɗa, suna ƙarawa, suna gyarawa. So su waɗannan 'yan amshin wawa ne, ba 'yan amshin shata ba ne. Da duk abin da suke kansu kawai suke ma. Yanzu sun tabbatar da maganar bashi jiya, sun yadda za a ciyo bashi tiriliyan 40, kuma za su tafi hutun wata 2. Ko gidan kowa za su je hutu oho. Marasa imanin mutane. Kaga ɗan sanda a Najeriya waye ritaya, ɗan sanda shekara 20, 35 yana aiki, wai a bashi naira miliyan 1 da wani abu. Me zai da ita? Wallahi ko tumatir kaɗai ya ce zai ringa siya na miliyan 1, kwana nawa zai ƙare ba gidan shi? Amma a haka ne kuma wasu za su iya kare wannan zaluncin. Kuma abin da mutane kama da sani, wallahi wannan abubuwan da yake faruwa ba wai fa Tinubu ba ne. A an ɗora shi a kai ne. Wace ɓanna ce gwamnatin da ta gabata na Buhari ba ta yi ba? Hatta tallafin mai su suka faɗa, yana nan a BBC, ko yanzu mutum ya duba zai gani. Mun tsara ma Tinubu yadda zai janye tallafin mai. Marasa imani. A haka kuma wani zai iya kare su. Allah ya sauke. Wallahi ba za mu shiru ba. Wahala dai da ake ciki, in dai wannan wahalar bata kashe mu ba, to ta gaba ma ba za ta kashe mu ba in Allah yarda. Gwamma mutane su yi ƙoƙari su yi duk abin da za su yi su janyo ma kansu sauƙi a rayuwa, maimakon ana yaudarar su da addini, ana yaudarar su da kabilanci, ana kaza, ana kaza. Sai a ɗauki ɗalibi ɗaya, sai a ce an biya mai miliyan 100, wai zai je ya karatu a wata ƙasa. Miliyan 100n inda gaske ne muna da jami'o'i masu zaman kansu a Najeriya, a ɗauko miliyan 100 ɗin mana a sa a waɗannan jami'o'in. In ka sa a jami'an, maimakon ɗalibi ɗaya da zai je wata ƙasa ya karatu a miliyan 100, a nan za ka samu ɗalibai guda 10. So da Allah gaskiya ake so ne kamata a yi. Kuma duk jam'iyyun haka suke, kakka tsaya ka ce wai a wai wannan APC, wannan kaza. Jiya jiya nake ganin gwamnan Bauchi wai ya ba da kwangilar za a gyara majalisar jihar Bauchin, naira ko biliyan nawa ne, ko biliyan 7 ne, ko biliyan nawa ne. A irin wannan halin mutane ana cikin damuna, gwamnati ta taimaki manoma taki ya sauƙi. Lokacin da Janar Babangida ya gina kamfanin NAHCON, abin da ya yi shine idan taki kuɗin shi ya kama naira 100 ne, to gwamnati za ta ba da tallafin naira 80, sai a siyarwa da manomi a naira 20. Ana so manomi ya noma ne, ana so abinci ya sauƙi. Amma yanzu taki 100,000 da wani abu wannan da, masara 30,000 da wani abu. Ga yadda damunar Allah ya kawo mana ita bana. Wai haka kuma ka samu wani sakare wai yana maka maganan wai cewa ai wane dan arewa za a yi wane kaza. Mu abin da muke roƙon Allah, ko musulmi ko kirista ko ɗan kudu ko ɗan arewa ko bahaushe ko inyamuri ko bayarabe ko ijo, wanda zai mana adalci, Allah ka bashi mulkin ƙasar nan. Mu addu'a muke nan, ba magana wani kabilanci a ciki. Yawwa, mutumin kirki muke ma, mutumin da zai gyara mana ƙasa muke ma, abin da muke fata kenan.
Allah ya datar da mu. Allah ya kamata mutane su sani, a jam'iyya ko jam'iyya ka ganta ko jam'iyya a yanzu tsarin Najeriya, ka ganta da hoton Alƙur'ani, mutum yana ɗaga maka, ƙarya yake, yaudara ka zai yi. Haka nan Kiristoci su sani, dan kaga jam'iyya da hoton cross ko da hoton Bible, an ce maka wannan ita ce jam'iyyar Musulmi, ƙarya ne. A wannan tsarin, mutumin kirki shine jam'iyyar, ba jam'iyyar bace mutum. Shine gaskiyar magana. Allah ya datar da mu.